Fi mata komai ɗaukaka. Duk katon ofis ɗin da zaka ba mace, in ta san kanta, to ta dafa wa mijinta indomi a gida yafi wannan ofis ɗin. Shi yasa zaka ga matan da suke da hankali da tunani, matan da suke da hankali da tunani, ko manyan ma'aikata ne, in ka je gidajensu zaka sha mamaki. In sun zo ofis za su yi aikin ofis, amma da sun shiga gida kashe waya suke, ba wanda ya isa ya zo musu gida, ba wanda ya isa ya kira su suna gida, sai kuma su kula da hidimar mazajensu. To kaga wannan sun mori duniyarsu, sun mori lahirarsu. To da haka iyaye mata ai hattara, kar a kai ku a baro. So suke yi ku watse yadda suka watse. Mace ba ta da makoma a Turai, ba ta da makoma. Cutar ta aka yi, zaluntar ta aka yi. A Turai mace ba a zaunar da ita a yi mata hidima, 50-50 ake yi. Duk kuɗin mijinki sai kin kawo rabi, ya kawo rabi. Ƙyashi yake ciyar da ke, yana ganin dan me zai rinka ciyar da ke, labiliki. To amma a nan ba dan falalar mazantaka ba, ba dan falalar annabawa maza ba ne ba mata, sai kai burin ka zama mace. A wannan zamanin da ake shan wahalar rayuwa, ba gwanda kai ma a rinka kawo ma ba? Wallahi sai kaga kai ma gwanda ka zauna. Ita ba ruwan ta dala ta tashi bata tashi ba, kai ta tasawa, ita ba abin da ya dame ta da tashin dala.
Ba da lada.
Ba ruwanta da fetur yana tsada, kai yake wa tsada, ita dai za a kawo a bata. Wannan ga wanda ya san haƙƙin mace kuma ya san koyarwa irin ta addinin musulunci kenan. A zikirin da na faɗa, Allahu akbar shine 34, at-takbir kenan.
To Allah ya ba da lada.
Da haka tace wada'tu lin-nabi sallallahu alaihi wa sallama ma an yaktasilu bihi, na kai wa annabi ruwa na wanka dan yayi wanka da shi. Fa afraga ala yadayhi, sai ya kwararo wa hannuwansa biyu. Fa ghasalahuma marratayn aw thalathan, ya wanke su sau biyu ko sau uku. Thumma afraga bi yaminihi ala shimalihi, sannan ya ɗebo da damansa ya zuba wa hagunsa. Fa ghasala madhakirahu, ya wanke tsaraicinsa. Thumma dalaka yadahu bil ardi, sannan sai ya goge hannunsa da ƙasa. An gane ko? Thumma madmada, sannan ya kuskurar baki, wastan shaka, ya shaki ruwa. A kuskuren baki, a ruwayoyin hadisan duk da suka zo da maganar alwala, ko a cikin alwala ko a wajen alwala, baka jin inda ake cewa in an kuskura a zubar. An gane ko? Kuma na ba da assignment, in akwai wanda ya taɓa cin karo da hadisin da ya ce in an yi kuskuren baki a alwala a zubar da ruwan, to da Allah ya kawo mu. Ba a maganar zubarwa, saboda malamai suka ce duk biyun da daidai ne. In ka kuskura baki a yayin alwala, in ka ga dama ka shanye ruwanka, in ka ga dama ka zubar. Shi yasa shari'a sai ta yi shiru, ma'ana an baka ka zaɓa ka gasa. To sannan a wajen shaƙar ruwa, a wani wajen ana cewa an face, a wani wajen ba a faɗa. Inda aka faɗa ba ka da matsala, in ka shaƙa ka face. Inda ba a faɗa ba, ai an san dama in ka shaƙa za ka fashe, ba sai an gaya ma ba. Da haka duk abin da ka riga ka san shi, shari'a ba ta buƙatar wani lokaci sai ta gaya ma. Baya cikin hikima abin da an san ka sani sai an gaya maka shi. An gane ko? Thumma ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa, wa yadayhi, da hannuwansa guda biyu. Thumma ghasala ra'sahu, sannan ya wanke kansa. Wankewa a nan ana nufin shafa, domin kowane wankewa ya danganta da abin da za a wanke. Duk da a nan an yi amfani da kalmar wankewa, a wasu ruwayoyin an yi amfani da wankin da kalmar shafa, da haka sai nuna wanke kai shafa kai ake nufi. Dan kada wani ya ce to ga wani hadisi da ya zo shi kai ba shafa ake ba, wankewa yake, je tuttula masa ruwa. A'a, ba haka ake yi ba. Ina fata an gane. To sannan a nan an ce thumma ghasala ra'sahu thalathan, ya wanke kansa sau uku. Wannan ruwayar cewa wanke kai sau uku shazza ce, duk da hadisin ingantacce ne, amma wannan lafazin na cewa shafa kai sau uku shazi ne. Majoratin lafuzza sun zo da shafa kai sau ɗaya ne, sau ɗaya ne. Da haka shafa kai da shafa kunne su ba sau uku ba ne, ɗai ɗai ne. An gane ko? Thumma afraga ala jasadihi, sannan ya ci gaba da kwararo ruwa ga sauran jikinsa. Thumma tanaha, sannan sai ya ja gefe. Duk mun yi bayanin wannan a baya ko? Mutanen karkara ko mutanen da ban ɗakunan su ba siminti ba ne da shi. Shi yasa ko yanzu ka je ƙauye zaka ga ban ɗakin su sai su aje wani ɗan dutse. Shi amfanin dutsen, in an zo wanka sai ka hau kansa, saboda in mutum yana wanka kuma a ƙasa tantagaryar ƙasa, to ruwan yana taruwa kuma yana dawo masa ƙafa. To amfanin idan mutum ya yi wankan tsarki, ai akwai wanke ƙafa na alwala a ƙarshe. To sai ka bar wajen, ka fita daga ruwan, Kila ka fito wajen ban ɗaki ko kuma ka hau kan irin wannan dutsen sai ka wanke kafa. To shine ma'anar thumma tanaha, ai akhadha nahiya, sai annabi ya ja gefe, sannan fa ghasala qadamaihi, ya wanke kafafuwansa guda biyu. An gane ko? To wannan duk yana daga cikin abin da sunna ta koyar ana yi a wankan janaba. Kuma kamar yadda na faɗa mana a baya, idan shari'a ta ce wanka iri ɗaya ne, niyoyin ne suke bambanta. Wankan janaba shine wankan juma'a, shine wankan idi, shine wankan shiga musulunci, shine wankan ɗaukewar jinin biki, shine wankan ɗaukewar jinin al'ada. Duk wani wanka da kaji an ce wanka a shari'a shi ake nufi, niyya ce kawai take bambanta. Wa fi tariqi sunanihi sallallahu alaihi wa sallama, kuma yana daga cikin tafarki na sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam fil gusli, a wajen wanka, at-tayamunu nuduban, farawa da dama na daban mustahabbi ne. Duk abin da shari'a ta ce a yi, in dai da dama da hagu kuma abin na tsafta, to da dama ake farawa. Amma idan abin na ƙazanta ne, to da hagu ake farawa ko da hagu ake yi. Face majina tsafta ce ko ƙazanta? To da hagu ake yi. An gane ko? Shiga ban ɗaki tsafta ce ko ƙazanta? To da hagu ake yi. Sauran kuma duk da aka ce a yi da dama, to wajen in ƙarewa ne, to shi kuma da hagu ake. Yanzu kaga in sa riga za ka yi farko hannun dama ake fara sawa, in cirewa kuma za ka yi fa hagu ake fara cirewa. In shiga ban ɗaki ne da hagu, in fita ne da dama. Ma'ana abubuwa na ƙazanta in biyu ne, to na farkon a fara da dama, na ƙarshen kuma sai a yi da hagu, na ƙarshen kuma sai a yi da dama. An gane ko? To da ka dai a wanka ana fara ne da dama. Za ka fara wanke hannun dama, za kuma ka fara wanke ɓangaren dama. Wannan mustahabbi ne. In an ce mustahabbi, in kai haka kayi cikakken yadda ake so, kuma za ka fi samun lada. Amma da za ka saɓa wa hakan, ba za a ce wankan ka bai yi ba. Yanzu da wani zai zo kawai ya fara wankansa da watsa ruwa a saman kansa, ko ma ya fara da hagun, to ba za ka ce wankansa bai yi ba, in dai ya kiyaye sauran ƙa'idojin. Wanka ya yi. Wannan farawa da hagu da yayi ko kin farawa da dama da yayi da farawa da wani dama ya rage masa lada, amma bai bata masa aiki ba. Sai dai in ya ƙudiri niyyar ya kishiyanci sunnar annabi, to wannan niyyar za ta iya bata masa aiki. An gane ko? Misali, na san a sunna da dama ake, to ni dan in saba da hagu zan yi, to ka bata. Wannan niyyar ita ce ta jawo bacin aikin. Shehu ya ce wa fi sahihil Bukhari aidan, ya zo a cikin sahihil Bukhari har ila yau, an Aisha ta qalat, daga Nana Aisha uwar muminai ta ce, kunna idza asabat ihdana janabatun, mu matan annabi sallallahu alaihi wa sallama mun kasance idan janaba ta samu ɗaya daga cikin mu, ma'ana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tara da ita, akhazat bi yadaiha thalathan, sai ta ɗebo da hannuwanta guda biyu sau uku, fauka ra'asiha, sai ta zuba saman kanta, tana nufin sai ta ɗebo ruwa. A wankan janaba, ba wankan ɗaukewar jinin al'ada ko ɗaukewar jinin biki ba, mace ba dole sai ta tsefa gashin kanta ba. Ku gane, su mata wankansu abin da ke jawo shi ba irin na maza ba ne, yakan ɗara na maza ta fuskar yawa. Mace za ta yi wanka idan tana da janaba kamar yadda namiji yake yi, kuma za ta yi wanka in jinin hailarta ya ɗauke ko jinin bikinta ya ɗauke kamar yadda namiji yake yi, sai dai ita wankanta na janaba yakan bambanta da wankanta na ɗaukewar jini. Ita janaba tana yawan faruwa a wuni ɗaya, mace sai ta yi janaba sama da sau ɗaya, namiji ma haka, ko ba haka ba? Amma jinin al'ada duk mace sau ɗaya take yi a wata. Duk mace a wata sau ɗaya za ta yi jinin al'ada. Da haka wankan ɗaukewar jinin al'ada mace tana yin sa ne sau nawa a wata? Sau ɗaya. Amma na janaba bai da adadi. To wannan yasa shari'a sai ta sauƙaƙa musu hukunci a wankan janaba ta fuskar gashin kansu. A wankan janaba mace ba sai ta tsefa gashin kanta ba, wata zaka samu sai ta yi kitso mai 100 ko sama da 100 ma. To idan ka ce duk lokacin da za ta yi wankan janaba sai ta tsefa wannan kan, to sai dai ta zauna kanta babu kitso, saboda a rana za ta iya yin janaban nan sama da sau ɗaya. An gane ko? To shi yasa a wankan janaba Abin da kawai mace za ta yi shine ta ɗebi ruwa da tafukan hannayenta guda biyu ta zuba a kanta ta mummutsuka, shikenan ya isa. In ta yi haka ya isa. Magana cewa sai ruwa ya taɓa ko ina, ruwa daman ba zai taɓa ko ina ba. Kai abin da aka ɗora maka kawai ka yi me? Ka yi abin da aka ce. Yanzu kamar shaƙar ruwa ne da shafar kai ma, ko da ba mace ba, in ka zo alwala sai ka shafa kai. Shin da ka shafa kan nan wai kana nufin ka taɓa ko ina? A ka dai abin da zaka iya, kuma wannan aka ɗora ma. Amma yanzu in ka ce kai a manufarka ka taɓa ko ina, to in an duba za a ga akwai inda bai taɓa ba. To kuma wannan Allah bai ɗora maka ba. Da haka abin da aka ɗora wa mata kawai a wankan janaba shine su ɗebi ruwa da tafukan hannuwansu guda biyu su zuba a kansu su mammotsa gashin, ya isa. In sun yi haka sau uku shikenan. Amma in a wankan ɗaukewar jinin haila ne ko jinin biki, to wannan dole sai sun yi tsifa, sai mace ta tsefe gashin kanta. To shine Aisha a nan take ba da labari, in ɗayan mu ta yi janaba, in ta zo wanka, abin da kawai take yi shine sai ta ɗebi ruwa a cikin wankan nata, ta haɗa tafukanta guda biyu, ta ɗebo ruwa ta zuba a kanta, shikenan. Thumma ta'khudhu bi yadayha ala shiqqiha al-ayman, sannan sai ta sake ɗebo ruwa da hannuwanta guda biyu kuma sai ta kwarara a tsagin jikinta na dama. Wa bi yadayha al-ukhra ala shiqqiha al-aysar, to kuma sai ta sake ɗebo wani ruwan shi ma da hannuwanta guda biyu, sai kuma ta sake zubawa a ɓangaren jikinta shi kuma na hagu. An gane ko? To wannan shine sunna game da wankan ɗaukewar jinin, game da wankan janaba ga 'ya'ya mata. Wa min ɗariƙi sunnatihi sallallahu alaihi wa sallama fil ghusli, Shehu ya ce yana daga cikin tafarkin sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a wanka, at-ta'jilu nadaban, ana so a yi a gaggauce a gaggauce, yin hakan mustahabbi ne. Gaggawar da ba za ta sa ka ƙi yin abu a natsa ba. Kamar alwala ce, ba a so alwalarka ta yi tsawo. A ce mutum yana alwala ya wanke hannaye sai bayan kamar minti 3, 4, 5 sannan kuma ya taho kuskuren baki da shaƙarwa, tsawon ya yi nisa, tazarar ta yi tsawo da yawa. An gane ko? Shi yasa malamai suka ce yadda ake kula idan mutum yana alwala kuma a yanayi madaidaici, ba lokacin tsananin sanyi ba, ba lokacin tsananin zafi ba, domin kun san a lokacin tsananin sanyi ruwa ya fi saurin jiki ya fi saurin bushewa. To ba irin wannan.